Kamar su ma ɗan karkata.
Mutawakkil is coming.
Da ya karkace suka afka a kwata.
Mutawakkil is coming.
Garuja ko duka ya firgita.
Mutawakkil is coming.
Tsiya tsiya ko ya haukata.
Mutawakkil is coming.
Sarkin 'yan damfara.
Mutawakkil is coming.
Sai ka koma bara.
Mutawakkil is coming.
A aljihu ya zira.
Mutawakkil is coming.
Dala ku ji ɗan damfara.
Mutawakkil is coming.
Ina su Musa ɗan yaudara.
Mutawakkil is coming.
Tsilla-tsilla suke.
Mutawakkil is coming.
Fundin-fundin suke.
Mutawakkil is coming.
Shin ina ɗan ɓera yake?
Mutawakkil is coming.
An je a yi tsallake.
Mutawakkil is coming.
Dukan aiki ya jike.
Mutawakkil is coming.
Bakin kunu damawa suke.
Mutawakkil is coming.
Gumi yake to duka sun jike.
Mutawakkil is coming.
Audun gaja sai hauka yake.
Mutawakkil is coming.
Audun gaja sambatu yake.
Mutawakkil is coming.
Kafar su tunkuza ta riƙe.
Mutawakkil is coming.
Musa agwagwa tuba yake. Kai ku doka sautin 'yan damfara.
Mutawakkil is coming. Mutawakkil is coming.
Wai su haramun fa suke jira.
Mutawakkil is coming.
Sun sha wuya wai sun haƙura.
Mutawakkil is coming.
Ƙaryar 'yan ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Har yanzu gawo wai na tasha.
Mutawakkil is coming.
Motarsa ta makale ɗan tasha.
Mutawakkil is coming.
Tumurguji mai neman nasha.
Mutawakkil is coming.
Garuta ya ga bakar ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Mun zo da ƙarshen ɗan damfara.
Mutawakkil is coming.
Da ya ga mata ɗan gagara.
Mutawakkil is coming.
Yana ta nuna kamar mai jira.
Mutawakkil is coming.
Biri na gwaggo uban yaudara.
Mutawakkil is coming.
Ya zaburo wai sai ya ɗara.
Mutawakkil is coming.
Ƙaryar ku taron 'yan gambara.
Mutawakkil is coming.
Dan madugu ya zama gagara.
Mutawakkil is coming.
Duk matsiyata sun haƙura.
Mutawakkil is coming.
Ɗan ɓera is coming.
Mutawakkil is coming.
Tsilla tsilla coming.
Mutawakkil is coming.
Hauma hauma coming.
Ranka daɗe, ka ganin gidajen mutane ne.
Eh.
To nan duk wannan mita har zuwa kwalta nan duk fili ne.
Wannan shatale-talen ina ne?
Wannan
Wai Excellency, wai Baushe sun zo da mutanen shi.
Baushe? To, a shigo da su.
Okay.
Wannan ba masallaci ba ne?
masallaci ne.
Rushe shi za a yi a shaguna. Ba ƙabilun nan sun ce za su biya ba?
Sun ce za su biya.
To, a rushe. Yawan masallatan raba kawuka ne.
To in an yi magana kawai wannan da wannan zaka faki.
Kurin da shi za a faki dama sai a ce Audu ba gadin an siyar.
To can Audu ba ƙofa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Excellency, Your Excellency, Your Excellency.
Lafiya lau, sannu mu da zuwa. Sannu mu dai, sannu mu dai.
Yawwa.
Sannu mu dai. You are welcome. You are welcome. Thank you. Kai kun sha fama, kun yi ƙoƙari sosai da sosai. Yawwa. Jam'iyya. Jaɓa ma.
Baushe ne?
Eh.
Ya ni ban magana shi ba. Ka san an fi ganin su da ƙananan kaya.
In za mu je aiki ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai.
Excellency sir.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Kai, ya fama.
Hi, Excellency.
Malam an sha gwagwarmaya.
An sha aiki sosai ba kaɗan ba.
Yawwa.
An sha aiki. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa
Your Excellency sir. Kamar dai yadda aka ba mu aiki, an kammala aiki kuma aiki ya hadu. A cikin lokal gaman 44 da ke wannan jiha ta mutu Dabo, dukkaninsu mun samu matsaloli a cikin na cushen ƙuri'a.
Wonderful.
Na cushen ƙuri'u da aka yi a cikin akwatin zaɓe. Hajiya ita kanta ta shiga lokal gaman 11 ko? To sai kuma Hajiya.
Kai. Haka kai sosai.
Saboda daga cikin wato ƙuri'un da aka yi arin gizo da su, babu stamp, babu kwanan wata, ba kuma sa hannu a ciki. A wannan ainihin wannan gurɓatattun ƙuri'un da muka samu. Hajiya, ina jin kema daga cikin local government 11 da kika je, abin da kike gaya miki kenan ko?
Gaskiya ne, duk local government 22, ranka ya daɗe, baki ɗaya wannan takarda haka take a ciki.
Haka ne ranka ya daɗe, mun je local government da dama, haka muka samu ƙuri'un nan babu stamp babu kuma sa hannu.
Saboda haka yanzu a nan mu mun kammala aikinmu.
Mun tattaro mun kawo muku. Amma ba mu san su waye suka wani aiki ba. Da haka yanzu ya rage ainihin ita ruwan gwamnati ku yi bincike ku gano su waye ne suka zuba wannan ƙuri'u marasa kyau, marasa wayannan ƙa'idoji a cikinsu. Ga sakamakon da kai.
Ga wannan. Mu mun san wanda suke wannan aiki. Excellency.
Jam'iyya.
Ai ba wanda za ka tada hankali ba ne.
Ka ce ka san wanda suka zuba wannan ƙuri'u? Mai yasa aka bari aka zuba su?
A ai siyasa ce ranka daɗe. Saboda duk wani abu da za mu yi mun yi domin mu samu nasara. Neman mulki fa sai ka yi shi ido rufe. Mun sa a tada hankali, a yi ƙone-ƙone, a yi duk abin da amma jami'an tsaro wasu daga ciki, musamman masu shiga dajin nan, sun zo sun sa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. A da ku.
To shikenan, na ji jam'iyya. Suwaye ummul aba'isin zuba wannan ƙuri'u? Suwaye?
Akwai hannun manya, wasu ma an ce jirgi suka hawo suka taho da ƙuri'u. Ka bari za mu yi magana.
To na fahimta.
Za mu yi magana.
Abin kana ga zai kyau sosai da sosai.
Sosai, ai da wannan za mu yi amfani mu tafi kotu. A Baushe, muna daɗa godiya.
Ranka daɗe. Masha Allah.
Kuma sai dai baka yi haƙuri da kai da abokan aikin, in Allah yadda yanda ka ciyo rigar nan, uban da ya haife ka zai
A'a, a'a, yayi abin arziki.
A ai addu'a za yi masa.
A'a, ba wata addu'a da ta zo da zagi.
Ai ba wai abin nan.
Ba addu'ar da ta zo da zagi. Wannan bawan Allah yayi abin arziki. Ina Farfesa Bauchi, wato ina gode maka ƙwarai da gaske kuma sosai da sosai.
Excellency, ya Excellency sir.
Ka yi aiki a ce zagayen local government 44, wannan abu ne wanda sai jajirtattu, kuma ka ce min ga waɗanda kuka yi abin da su, kuma a haka ma wakilci ne sun faka. To dole da na yi niyyar ɗan abin da zan yi bai wuce rabi ba, amma yanzu zan yi jijjigen abu mai ƙwari in riɓanta, kuma jam'iyya ce za ta bayar ko nawa ne. Akalla ba ƙasa ba a samu kamar miliyan 20, 25 ko miliyan 20 ko 25 ita jam'iyya.
Eh? Excellency. To yana da ka ce a idi haka zai, amma Excellency, babu kuɗi a akawun ɗin jam'iyya.
Ban gane jam'iyya ba kuɗi ba.
A nemi ɗan takara.
Shugaban ƙasa ba ya ba da tallafi ba na bayar?
A'a, baka bayar ba, ca kai zaka bayar.
A'a, ai sacewa aka yi, ni ba ma ka san wallahi maciji ne ya haɗe kuɗin.
To kaga su ma fa na 'yan kasuwa har yanzu fa kaga shugaban ƙasar nan har sai da ya ƙorafi.
Su kuma gobara aka yi, ka san a wannan matatar wannan biri biri.
Yanzu dai duk mu dai mu yi musallama wa'annan bayan Allah.
A Excellency, ina ga tunda har Allah ya sa su sun gama aikin su lafiya lau. A maimakon a ce sai an jira, a ranci kuɗin mana a gwamnatance sai a biya su hakkin su a sallame su. In yi so daga baya sai a jam'iyya ta bayar.
Yawwa, in ya so ita jam'iyya ta lalubo ta ba. Usaini, ka tsaya muna maganar siyasa. Ka koma gefe. Ina faɗa kana kallon baki na duk kana haddace abubuwa da yawa sosai da sosai. Haba, Usaini. Yanzu abin da za a yi. Yawwa to, an kai fage. Yawwa, a ɗauke shi da su dukansu a kai su masauki. Ba sai kun hau abin hawa ba. Wannan gidan na tsallaken nan kawai nan za su je su zauna su jira mu. Za a yi abu gwagwaba. Ba komai. Thank you. I'm very appreciated. I'm very appreciated. I'm very appreciated. Thank you.
Ya yi ƙoƙari.
A ake ƙoƙari mana. Wallahi yayi ƙoƙari. Eh, ga sakamako ya yi kyau.
Sai kaga wannan.
Gaji abubuwa sun zo ƙarshe. Ka kai da gwamna Excellency ya ruɗe ko? To ka san mun yi alƙawari da kai. Idan an gama za mu yi 70-30. Zan ɗauki 70, za ka ɗauki 30. Kuma yanzu gashi an zo ƙarshe. Yaya aka ciki, a ina aka kwana?
Gaskiya kai kuskure. Ka san abin da ke faruwa?
A'a.
Idan kuɗi suka samu, ƙoƙari ake aiki da hankali a lissafa su. Babu yadda za a yi daga an je an gama aiki ka ci wuta ce wai 70. Wannan ba tsari ba ne. Sai ka bari tukunna in gama natsuwa. Ka san aikin nan aiki ne mai wahala. Ni kuma wayar da na sha da wahala ma na sha ka ce ta ce 70.
A'a Baushi.
Dole ka bari man samun nutsuwa mana.
Baushi.
Ina jin ka.
Kar mu yi haka da kai. Jin alƙawari fa cikawa.
Baushe, kana fa kan taburma fa na ɗauko ka, kar ka cuce ni fa.
A to in ba kan bishiya nake ka ɗauko ni ba rabo ba ne nan sai.
Baushe, kar ka cuce ni.
A cuta?
Kar ka cuce ni, Baushe.
Cuta kace?
Har fa babbar riga ɗauka na baka saboda kai kurjini a gaban Excellency.
Yo kurjiya ina? Kawai bayani na ne da ilimi na da basira ta kankaro mu. Ba wai ka tsama wannan tsimman ba.
Baushe, kar fa ka cuce ni. Kar fa ka cuce ni, Baushe.
Cuta? La ilaha.
In ka zalunce ni.
Cuta kace fa? Yanzu kai fa kana da bakin zaka ce wani ya cuce ka? Kai mutumin da ka cuci malamai.
A
Ka cuci kuɗaɗen malamai kuma a garin nan duk wani kafa yaɗa labarai an san kai mutum ne kai mai yaudari maƙaryaci ka ci rantsuwa akan ƙarya kai nawa ka cuta?
Baushe, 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 wannan zancen malamin mu bashi da Allah.
Wani yana da sai kuma zama na abu wa bai san halinka ba.
Ina aka kwana yanzu?
Kawai inda aka kwana kawai sai a bari in je in nutsu. Kaga wayannan masu ya sallame su wannan. Zan sallame su kuma akwai sauran mutanen.
Baushe, kar ka min haka.
Ba wani magana kai maka haka ba ne. Ba wani magana haka ba ne.
Kar ka min haka, Baushe.
Dole ka bari ku zo mu tafi.
Gaba fa ta yi baya yawa. Gaba fa ta yi baya yawa, Baushe.
To ta bayewa kake son maka.
Baushe, ba daidai ba ne irin kana kan tabarma fa lokacin kuma kake ɗauko ka.
A to koma.
Your Excellency, ya gida. Masha Allah. Wato, Excellency, a ranar zaɓe da ni da abokanina mun yi iyayenmu kamar ranmu zai fita rankai dan ganin ka faɗi zaɓe rankai daɗe. Amma Allah cikin hikimarsa abin da Allah ya riga ya zaɓa ya zaɓa. Excellency, wani abin takaici da abin da nake kwana da shi nake tashi da shi a raina. Ranka ya alherinka na farko sai gashi ya dira a gidana.
Gaskiya ne.
Ɗana na ciki na Excellency sai gashi ya samu scholarship yanzu haka yana India. Excellency, abin bai tsaya haka ba, abin al'ajabi sai ga yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi Excellency. Gidansa babu cin yau bare na gobe Excellency. Ɗansa ƙanwar ɗan wajen nawa tare aka tafi da su India. Ita ma ta samu scholarship ɗin. Wallahi abin da ya gaba ki ni duk kunya. Excellency, dan Allah ayi haƙuri. Hanya na ta bi, ni ne can, ni ne can, daga an samu an kani gabanka. Excellency, in nemi afuwa a gurinka. Dan Allah dan annabi ka yafe mu. Dama halinka ne taimako, halinka ne yafiya, halinka ne kuma dama ka gada ranka ya daɗe. Dan Allah ayi haƙuri, ayi haƙuri ranka ya daɗe.
Ba matsala, ba matsala. Ya yi kyau. Ai daman siyasa ce, haka ta gada. Kana naka ra'ayin, ina na ra'ayin.
Gaskiya yanzu ma ra'ayin mu ɗaya ranka ya daɗe.
Ba komai. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin dan girman ya rasu.
Wannan ba wani abu ba ne. Kai ma ka zama ɗan gida.
Alhamdulillah ranka ya daɗe.
Za kuma mu ɗora akan abin da muka saba yi.
Alhamdulillah ranka ya daɗe.
Za mu kuma ci gaba da yin ayyukan alkhairi saboda kowa da kowa ya je gashi ga al'ummar jihar nan insha Allah. Ba matsala.
Ya Excellency, akan wannan tafiyar taka, dukkanin wani guri da loko da saƙo inda za mu je ba da gudunmawa sai inda ƙarfin ya ƙare.
Masha Allah.
Za mu yi ninka akan abin da muka yi wa'yancan akan wannan tafiyar ta mai alkhairi.
Masha Masha
In Allah ya yarda mu ba na kunya.
Muna
In Allah ya yarda. Allah ya ƙara hajiya lafiya.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara hajiya lafiya.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara hajiya lafiya. Excellency, zan koma.
To masha Allah, masha Allah. Ka jira reception za a baka saƙo.
A'a ranka ya daɗe, wallahi ba zan karɓa ba. Ba wai na yi karɓar alheri ba, amma iya yafiya wannan ta nuna mana abin da jagora yake faɗa a kanka gaskiya ne. Ranka dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagora.
Na gode, na gode. Masha Allah.
Allah ya ƙara hajiya lafiya. Allah ya ƙara hajiya lafiya, Excellency. Allah ya ƙara hajiya lafiya. Masha Allah, zan koma. Zan koma, na gode sosai, na gode ranka dai. Masha Allah ranka dai. A wuce lafiya.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek Wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Gane Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
To shi kenan. Sannan mu dai, sannan mu dai, sannan mu dai jam'iyya, sannan mu dai, sannan mu dai, a zauna bismillah, a zauna bismillah. Haba. In ba ma ya mai da mutane sa karkaro ba, wallahi tallahi sai an yi bincike. A gidan nan aka kula wannan munafurci. In ba kula kance ba, ka zo kai magana wani na farko hada filin shahuci, ka yi magana makabarta, ka yi magana badala, badala ba alkinta ta maka ba. Sannan ka zo ka zuba wasu kuɗaɗe, a ina wannan kuɗin? A ina? To wallahi wannan takardar, wanda munafikin da ya fito da takardar nan ta zo cikin gidan nan, munafikin da ya kawo wannan takardar cikin gidan nan, wallahi sai yi bincike an gano wane ne. Uwar garke ce ta ɗauki takardar nan ma ta ɓoye gudun kar a zo a ɗauki hoton ta ɗora a social media, a zo a sa a nuna mutane ana gaya mutane magana. A ce kawai sai ga takarda daga public complaint ɓangaren wannan yaron muhi magajiri min gado, ka zo ka zuba min caji da yawa haka, a ina wannan kuɗin suka a jihar ma gaba ɗaya, bayan jihar ma bashi na dinga ciwa ma ana ayyukan alkhairi har a zo a rikita mun lissafi.
Excellency, ka yi relaxing, ka kwantar da hankalinka. Matuƙar muna tare da kai, babu yadda za a yi wani abu ya zo wanda zai ɗaga ma hankali, domin tashin hankalinka shine tashin hankalinmu. Kaga akan wannan abun za mu yi aiki akan wannan abun, kuma da kanka za ka ce so far so good.
To,
Ina zuwa minti ɗaya. A kai Usaini, Usaini,
Usaini ba?
Jam'iyya.
wani labari ka da shi dangane da shigowar wannan takarda ofis ɗin Excellency? Look, ina son ka gaya min gaskiya, in ba haka ba, ba mutunci ne da ni ba, zan takure in tattara cikan
La a ba jam'iyya. Me zai ka zagi kuma cikin lamarin nan?
Kai fage ka bar shi yayi, in ma zagi an akwai abin da yafi zagi ma izagin har kulakulai ma ka zaga. Wannan abin habibi cikin hadari, za ta rayuwa cikin hadari, cikin masifa, cikin tashin hankali.
Ka tausa kalamanka, ni jami'in tsaro ne kawai, gwamna nake kare lafiyarsa. Abin da ya kani gidan nan kenan.
Usaini, saboda darajar Excellency muna tsaya muna tattaunawa kana wajen, ni za ka gaya wa aikinka? To duk aikin da kake mu namu gabe ki da naka, bari ka ji in gaya maka.
Ka gani ba wanda na sani na excellency, kuma wallahi akan wannan magana zan sa bullet din har bai ma tumbi. Wallahi rubuta ka za ka kashe gwamna. Allah ka bi na hankali.
Ba wani shege, ba wani ɗan iska, ba wani ɗan cin durin kwa. Mu a matsayin mu na jam'iyya a kawo takarda da yake ɗan tsinanniya ne kai, haka muka ɗauke ka ranka daɗe. A tafi Jos a nemo wani jami'in uban na?
Jam'iyya, jam'iyya. Ni fa ina ganin jam'iyya Excellency babu biye-biye, babu wanda yake da alaka da wannan ofis ɗin 100% sai Husaini. Ina zaune a gida, ɗana ya buɗo a social media yake ce min gashi an wallafa cewa wai Excellency ya karɓi takarda daga hukumar ƙorafe-ƙorafe, ya fa karɓa ka ce.
Wannan Usainin fa kai baka da inda zaka fita, kana kan zargi.
Kai ɗan fage, ka iya bakinka. Aikin gwamnati ba da yara ake yi ba. Ka yi da ƙwaƙwalwarka da tunaninka. In kuna da zama da shi zuciya ɗaya, da duk haka ba za ta faru ba. Ka bi a sannu, wallahi ka bi a sannu, zan maganin ka. Ita hukuma in tana so ta kawo ta saƙo a inda take so ta kawo saƙo, ta san hanyoyin da za ta bi ta kawo saƙo ya je inda take so ya je. Be careful.
Kai, kai Usaini, kai Usaini, wallahi na san halinka. Wannan mutum da ake magana ya kan wannan takarda ta bincike Muhuyi Magaji Rimin Gado daga public complaint, duk abin da zai bincike ni, wallahi kai ma kana da hannu a cikinsa.
Excellency, ai duk kai ka bani approval. Kuma Excellency, wannan takardar da aka kawo an mun rasuwa. Kuma har gaisuwan nan kaje. Ranka daɗe.
To mutuwar da yake magana ya je burial ɗin mahaifiyarsa, sai gashi burial ɗin ma tsohon hoto ne nuna ba na mahaifiyar tasa ba ne a nan Kaduna Rigasa. Wallahi lokacin da matar wannan
Ya zaci ba za ka gane ba.
Chief Sonny Okogo, matar Chief Sonny Okogo ne, amma shine zaka kalli mutane ka ce wai burial ɗin su ne.
Ya zaci ba za ka gane ba.
Na ce lokaci na wannan a burial ɗin ta aka yi.
Your Excellency, haka na ga wannan makarban suna yi. Sorry sir.
Kai Usaini, wallahi na san halinka. Wannan takarda da ta fito daga public complaint onda Muhuyi Magaji Rimin Gado, duk abin da zai bincike ni a kai, wallahi kana da alaka da shi. Domin na farko kai ma ka ɗebi gida guda biyu a Kwankwasiya ka siyar, ka ɗebi gidaje guda uku a Bandiraho ka siyar, ka kuma je a Shahuci ka jiri filaye shida wanda ka ce min har da na kwamishina. Abin takaici sai gashi mun haɗa gurin taro da kwamishina wajen so shida ko so 10 ma, babu godiya, babu responding. Idan ka zama mara amfani irin wannan, wallahi in ka zama mara amfani irin wannan, in ya zama mara amfani, wallahi ya zama mara amfani irin wannan, duk abin da ya faru da shi shi ya jawo kansa wallahi.
Wai ni abin da yake ɗore min kai duk bayanin da yake cikin wannan takardar abin da ya shafi ofis ɗinka ne. Ya aka yi ka bari wannan abin ya kasance haka?
Your Excellency, wallahi tallahi jiya ni ma a cikin bala'i da tashin hankali na kwana. Saboda wasu mutane ne suka zo suke ta kewayen gidana, suke ta kewaya wa'inda ban san ko su waye su ba. Dan Allah Your Excellency a taimaka ni dai a bani mafaka, ko da ɗaki guda ɗaya ne a cikin gidan nan, a taimaka a bani.
Kai, su wa'inda suka kwana suna zagaya gidanka suna neman ka, sun ga sanda ka shigo nan?
To amma Your Excellency na ga duk wannan abubuwan da na faɗa duk fa akan ka ne fa.
To abin da nake so da kai, maganar a baka mafaka a nan bata taso ba. Wai ko in baka ɗaki a gidan nan, ina da ƴaƴa mata da samari. Shi kuma mai bacci iya yin magagi. Magagin nan da sagagi kana iya yi, ko kai sagagi ko kai magagi, ƙarshe ka afka wa ɗiya, ko ba gaskiya ba. Don haka abin da nake so da kai, ka koma Zaria da zama, in ƙurar nan ta lafa sai ka zo, sai ka dawo. Amma dai ya zama dole jam'iyya ku bincika ku ji ya aka yi takardar nan ta shigo gidan nan. In ba haka ba duk kalan abin da Muhuyi Magaji Rimin Gado zai mana, wallahi da ku a ciki. Wallahi har mara amfanin nan, wallahi da ku a ciki. Har mara amfanin nan, wallahi wallahi da ku a ciki.
Garjejen ƙato da kai ka zo ka ce a ka gama hau ba yanda ban yi da kai ba, an ce ma ka daina sallar la'asar.
A
Wannan harka haka ne mana.
jam'iyya, irin wannan akwai fa magana da sirri na cikin gida, me ka magana wannan buɗe aiki a cikin nan?
Eh, ya shigo cikin mu.
To an bai je gurin ba tukunna.
Mun kai shi an ce daina la'asar, kuma ya je ya yi la'asar, dole jikinsa ya yi la'asar a riƙa kewaye mai gida.
Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan ban Allah ba a cikin bai ba.
Yanzu kai ɗaki da ka je ka aje ba kana daina sallar la'asar sai ka daina firgita ka.
A'a, dan Allah dan Annabi, dan Allah ka bazance nan da Allah. A'a, to kuma
Yanzu ga ɗan fage nan a ɗaki ne guda ba wanda ya isa ya shiga ɗakin.
jam'iyya, dan Allah ka daina tuna mai asiri zaka yi? Hawa jam'iyya.
A ba ma ganin amfanin bokancin ne?
Jam'iyya. A Wannan fa ni da kai ne.
To.
Ba daidai ba ne abin da wani bai sani ka Tuna mana sirri.
Wallahi Usaini. Kana shigowa cikin mu zan ci kan kai.
Za ta daina tashi ba. Ni dai na faɗa ba kuma san sake maimaita wannan magana ba. Mara amfanin nan wallahi da ku a ciki. Wannan mara amfani wallahi da ku a ciki.
Excellency, an yi ban ga abin tashin hankali. Idan suna bincike su zo su yi binciken su.
A ina za a yi binciken? In ana magana wani ya kuriya za a yi bincike, to ni shugaban kasa ma ya kira ni ma zan raka shi wannan. Benin Republic, Chad, wannan Cote d'Ivoire, Kwatano, wannan zan raka shugaban kasa, zan ECOWAS.
Kun raba ni da mutane. Yanzu in na je wajen taro na buƙaci ina so in ga mutum mace ko namiji, ina so za mu gana, sai ku ci kawo shi. Kai na samu labarin ma ciniki kuke yi da mutane. Mutum in ya buƙaci zai gani sai ya ba ku wani abu, wani ma sai bayan na gan shi. To don haka ka gaya mai in za ku gyara ku gyara, idan ba za ku gyara ba zan ɗauki mummunan mataki a kanku. Sannunku, sannunku, madalla, zauna, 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 madalla. Sannunku, barkanku dai, lafiya kalau, lafiya lau, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, madalla. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, sannunku.
Ranka ya daɗe, gaskiya mun gode. Tunda ake kafa gwamnati ba a taɓa kafa gwamnatin da ta taimake mu kamar wannan ba.
Madalla, masha Allah.
Mun gode ranka ya daɗe. Don wancan gwamnatin ta baya ko kallon marayu ba ta yi.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun yaba da wannan gwamnati.
Ranka ya daɗe, babu abin da za mu ce da wannan gwamnati sai godiya. Mun gode, mun gode.
Masha Allah, na gode. Na gode da wannan ziyara da kuka kawo. Ku sani wannan ayyukan alkhairi da kuke yi, ku ci gaba da yi. Insha Allah wa'annan marayu da kuke kula da su, ku sani ba marayu ba ne, suna da uba domin ni ne ubansu. Ku ci gaba da musu ayyukan alkhairin da kuka saba, mu ma za mu linka muku akan wanda muka yi muku a baya.
Muna godiya ranka daɗe.
Madalla, na gode, na gode, na gode, madalla, madalla, na gode, na gode, na gode. Na'am. Na'am.
Tabbas mun yi magana da wani malami. Ya ce idan har aka yi abin da ya faɗa, to tabbas kujerarka za ta dawo.
Kamar ya fa?
Ya ce idan har za a salwantar da jarirai kimanin guda 100.
Subhanallah, subhanallah.
Babu shakka za mu yi nasara a kotu.
Subhanallah. Wannan ba ɗabi'a ba ce irin ta madugun mu jagoran mu. Haka zalika mu ma ba ɗabi'an mu ba ce. Kar ka sake zo min da zance irin wannan.
Amma Excellency.
A'a, fice ka bani waje. Kar ka sake zo min da wannan magana.
Excellence. Excellence.
Dan fage.
Barka da fitowa.
Me kaka gidana?
Excellency, ka bar wannan maganar.
Aji yau lafiya? Ni lafiya. Me kaka gidana kuma?
Excellency, ba wannan ba. Excellency. Ganta ba ne ga wannan da kake gani Excellency masoyiya ce. Kuma 'yar jam'iyya ce a unguwa, tana yi wa 'yan jam'iyya da al'umma hidima. Ta ce duk duniya ita ba wanda take so take ƙauna ta gamsu da kamun da yinsa a harkar siyasa sai kai. Shi yasa na kawo ta ku gana.
Dakata, dan fage. Kawalcin ya kai a ɗauko mace har gidana a kawo min? Eh, ni za ka yi wa kawo, ni za ka yi wa kawalci har gida?
Excellency, me ya kama magana kawalci a harkar siyasa? Kuma leader ce ba.
Bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Dama ina ciki da kai tuntuni. Haka ka tashi kafa kafa a airport ina ganin ka, kai ba ganni ba a gaban idona. Kana yi wa kai samu kake yi wa bawan Allah nan addu'a. Dan takarar Madugu. A gabana baka san ina ganin ka ba.
Excellency, in dai wannan ne, in dai don wannan ne, ka kwantar da hankalinka. Ai wannan addu'a da ka ga na yi wa dan takarar Madugu a airport, abinda na furta a baki daban, abinda ke zuciyata daban. Kuma shi Allah ai da zuciya ke amfani.
Zara ka ce ban sani ba? Eh? Wato zaka kwance min zani a kasuwa, ka biyo ni gida, ka ɗaura min da salon kawo mace inda nake. To bari an gaya ma.
Ni iskanci na ba haka yake ba. Idan ina so in iskanci na ko in yi wa kaina rami, na san inda nake zuwa na je na yi, ba sai an zo an kawo min shi gida ba. Da haka abin da nake so da kai, daga yau sai yau, kar ka sake ɗauko wannan ƙazamar ƙafar taka kawo ta ƙofar gidana.
Ai haƙuri.
Ka ji me na gaya ma?
Ai haƙuri.
Ba na son in ƙara ganin ka a nan. Sannan ko a gamman house muka haɗu da kai, kar ka sake ka ce za ka zo kusa da inda nake.
To ai haƙuri, Excellency.
Fitan min daga gida.
Ai haƙuri. Mu je, in ya huce za mu dawo. Ai haƙuri.
Fitan min daga gida.
Ai haƙuri, mu je, mu je, kake damu. In ya huce haka yake, yana saurin sauka amma yana saurin sauka. In ya huce ma dawo.
Aikin banza, aikin wofi.
To ai dabara ɗaya ce, a ce musu zan zo. Amma dai ba wanda ya ji wannan zance.
Amma wanda ya ji.
To zan zo.
Daga ni sai su.
Shi kenan, in na tashi zuwa ma salasainin dare za mu bi kawai sai mu shiga. Eh, je ka gaya musu haka. Yawwa, na gode. Yawwa, yawwa.
Assalamu alaikum. Excellency.
Wa a Fage?
Excellency. Excellency. Albishir na zo in maka.
To, fage.
Albishir na zo in maka mai daɗi.
Albishir wani iri, fage?
Wani kinkimerin kifi za mu kama.
Iya?
Wani tsohon gwamna ne yake so ya dawo wannan jam'iyya tamu. Mu ba don kowa ba sai dan kai.
Daga ina?
Daga Kaduna. Ya ce ya gamsu da kama gidan.
Yawwa, ai.
Saboda haka yanzu lokacin kaɗai ake jira ka saka kawo shi gabatar da shi a gaban jama'a.
Labarin zuciya aka ce a tambayi fuska.
Ƙwarai kuwa.
Wannan labari ya yi min daɗi ƙwarai da gaske. Ba ma gingime min kifi ba ne, shark ne.
Ƙwarai kuwa, shark.
Tsohon gwamna su kutu. Tsohon gwamna su kutu.
Wani abin da ya burge ni.
Yawwa.
Cewa ya ba fa don kowa zai daɗin ɗin nan ba sai dan kai.
To tun da haka ne, lokaci na shine lokacin ka, duk lokacin da ka bayar ya yi min.
Excellency.
Ita dai asara sai mai kaya. Ni ko na tafka mummunar asara a rayuwata. Na farko, na rasa madugu a rayuwata. Na biyu, na rasa masu bani shawara a rayuwata. Na uku, na sake yin gundume mai asara, na rasa bangon gabas a rayuwata, shine Kawu Sumaila. Wannan Kawu Sumaila da na rasa, ko da boka da malami sai ya dawo guri na mun ci gaba da mu'amala, dan in ba haka ba, ina mai tabbatarwa al'umma, wallahi ba zan dawo daidai ba. Zai zama ga dai mutum yana rayuwa amma ya zama kamar wani wannan. Ni gani nake ma Kawu Sumaila nan kamar ya fi ni kima a idan shugaban ƙasa. Saboda
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, Tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Gane Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Kaga sai da na ce maka ka nemo BNC maganin sauro ta feshi, amma ba kai ba. Ga shaka kawai kama da shi.
Nemi BNC a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ma ai na sa kore da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam kin sa na kamfanin Rahama Spices Powder shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry. Rahama Curry Powder. Rahama Spices Time.
Rahma Spices Curry.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen ku da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Rahama.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahma Spices Curry.
Ta kamar su ima ɗan karkata.
Mutawakil is coming.
Karkace suka afka a kwata.
Mutawakil is coming.
Karuta ko duka ya firgita.
Mutawakil is coming.
Siya siya ko ya haukata.
Mutawakil is coming.
Sarkin 'yan damfara.
Mutawakil is coming.
Sai ka koma bara.
Mutawakil is coming.
A aljihu ya zira.
Mutawakil is coming.
Dala ku ji ɗan damfara.
Mutawakil is coming.
Ina asusa ɗan yaudara.
Mutawakil is coming.
Tsilla-tsilla suke.
Mutawakil is coming.
Fundin-fundin suke.
Mutawakil is coming.
Shin ina ɗan ɓera yake?
Mutawakil is coming.
An je a yi tsallake.
Mutawakil is coming.
Dukan aiki ya jike.
Mutawakil is coming.
Bakin kunu damawa suke.
Mutawakil is coming.
Gumi yake to duka sun jike.
Mutawakil is coming.
Audun gaja sai hauka yake.
Mutawakil is coming.
Audun gaja sambatu yake.
Mutawakil is coming.
Kafar su tunkuza ta riƙe.
Mutawakil is coming.
Musa agwagwa tuba yake.
Mutawakil is coming.
Kai ku doka sautin 'yan damfara.
Mutawakil is coming.
Wai su haramun fa suke jira.
Mutawakil is coming.
Sun sha wuya wai sun haƙura.
Mutawakil is coming.
Ƙaryar 'yan ƙaddara.
Mutawakil is coming.
Har yanzu gawo wai na tasha.
Mutawakil is coming.
Motarsa ta makale ɗan tasha.
Mutawakil is coming.
Tumurguji mai neman nasha.
Mutawakil is coming.
Garuta ya ga bakar ƙaddara.
Mutawakil is coming.
Mun zo da ƙarshen Sai ya ɗara.